Domin sai da aka kawo wannan umarnin su 17. Kuma ya yi daidai da sallolin da ake yi na wuni, a zahar, la'asar, magriba, isha'i. Idan ka canme adadin sallolin da ake yi guda 17 ne. Farko, wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum.
Biyu.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu.
Uku.
Wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba.
Hudu.
Fa aqimus salata wa atu fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina.
Biyar.
Wa an aqimus salata wattaquhu.
Shida.
Wa aqimus sala wa bashiril mu'minin.
Bakwai.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula.
Tara.
Wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin.
10.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah.
11.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha.
12.
Wa aqimis salata tarafayin nahari.
13.
Aqimis salata liduluki shamsi.
14.
Wa aqimis salata li zikri.
15.
Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i.
16.
Ya bunayya aqimis salata.
17 sun cika.
17 cib cib.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbihi wa man wala wa ba'd. Ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu yanzu nan wallahi kawai ina hawa kan social media sai na ga wannan abin nan, Pastor Masu Sukatul Kazzabi ya yi wani jahilci wanda sai na ga bai kamata gaskiya a ce an ƙyale shi ya wuce haka nan ba, ko kuma a ce ma sai nan gaba an samu lokaci. Shi yasa yanzu dawowa ta kenan daga tafiya a gurguje, na ce bara in dan tsaya maka fahimci abinci, akalla in dan aika da wannan saƙon, kasantuwar wato ainihin wannan shirman da na ga shi wannan Masukatul Kazzabi yayi, wai mu yake tahaddi. Wato wannan abin da ya nuna mana cewa bai san Qur'ani ba. Ya ce wai a Qur'ani wai su sun ba da umarnin sallah ya zo guri 17, kuma adadin rako'in nan gaba ɗaya in ka ƙirga za ka ga guda 17 ne. Da haka kuma umarnin sallah a Qur'ani guda 17 ya zo. So kaga wannan jahilci ne ga Qur'ani. So amma yana jin wannan magana tashi sai na fahimci cewa okay, wato ya tambayi Shehu Google ne. Don haka tunda ya tambayi Shehu Google, shi kuma abin da Shehu Google ya bashi, to iya abin da wato ainihin zai faɗi kenan. Sai ka ɗauka wani bincike ne, alhali ƙarya ne. Na'am, idan ka je ka tambayi Shehu Google, ga nan kamar yadda wato ainihin zan ɗora muku, za ku ga abin da Shehu Google zai ce kenan. Shehu Google ya ce umarnin sallah 17 ne, amma ƙarya ne. Umarnin sallah a Ƙur'ani, ga duk wanda ya san Alƙur'ani zai ga cewa ba guda 10 wato ainihin sha ba kamar yadda ya faɗi bane cewa guda 17 ne. Lallai sun wuce haka, domin shi Shehu Google ya ce kalmar aqimu, aqimu salata, aqimu salata, sun ce ita wannan kalmar ta zo guri 12. Na'am, wannan mun wafaka musu akai, mun wafaka musu akai. Guri na farko shine Suratul Baqara aya ta 43, wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Guri na biyu shine a Suratul Baqara din da aya ta 83, fadar Allah: wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata. Kaga guri na biyu kenan. Wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sai guri na uku, shi ma dai na cikin Suratul Baqara aya ta 110, fadar Allah: wa aqimus salata wa atu zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Sai guri na huɗu a cikin Suratul Nisa aya ta 77, Allah ya ce: alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakata falamma kutiba alaihimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah wa ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Kaga da aka tashi aya sai aka ce: alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata. Wannan shine guri na huɗu. Sai guri na biyar dai har ila yau yana cikin wato ainihin Suratul Nisa'i din aya ta 103, Allah ya ce: fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum, sai aka ce fa aqimus salah. Ina wannan shine guri na biyar kamar yadda aka ji, na biyar ko na shida? Na biyar. Sai guri wato ainihin na shidda shine a cikin Suratul An'am, Allah ta'ala ya ce wa an aqim, ayata 72 kenan a Suratul An'am, Allah ya ce: wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Kaga nan ma wa an aqimus salata. Sai guri na bakwai shine cikin Suratul Yunus aya ta 87, Allah ya ce: auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra biyuta. Akwai kira biyuta din, akwai kuma kira buyuta. To ma'ana muna yi da abin kira abin Asim ne, wato ainihin Hafsu, riwaya Hafs. So saboda haka waja'alu buyutakum qibla, sai Allah ya ce wa aqimus sala wa bashiril mu'minin. Kaga sai aka ce wa aqimus sala. Wannan shine Wato anin guri na bakwai. Sai guri na takwas yana cikin Suratul Hajji, aya ta 78. Allah ya ce: "Wajahidu fillahi haqqa jihadih huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shahada 'ala an-nas." Sai Allah ce: "Fa aqimus salata wa atu zakata wa atasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir." To kaga fa aqimus salata, wannan shine guri na takwas tabbas a cikin wato ainihin Suratul Hajj. Sai guri na tara yana cikin Suratul Nur, aya ta 56. Allah ta'ala ya ce: "Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun." Kaga wa aqimus salata nan ma wato anin yazo. Sai guri na 10 shine a cikin Suratul Rum, fadar Allah ta'ala, aya ta 31: "Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin minal ladhina faraqu dinahum wa taqraku farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun." Kaga sai aka ce abin nan, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata. Wannan shine guri na 10. Sai guri na 11 shine a cikin Suratul Mujadila, aya ta 13, da Allah ya ce: "A ashfaqatum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimus salata wa atu zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun." Kaga sai Allah ya ce abana fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata. Wannan shine guri na 11. Sai guri na 12 na ƙarshe shine cikin Suratul Muzammil, aya waccan aya ta 13, nan kuma Suratul Muzammil aya ta 20, da Allah ya ce: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Sai ce: "Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min." Sai ce faqra'u ma tayassara min, sai ce wa aqimus salata wa atu zakata wa aqridu Allah qardan hasana وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. To kaga nan ma sai aka ce wa aqimus sala. Wannan shine guri na ƙarshe, guri 12 kenan da Shehu Google ya ce wato ainihin an ba da umarni cewa wa aqimus sala, umarni na jam'i, kuma haka ne. To inda Shehu Google ya yi kuskure, wanda kuma shi ma Maskatul Kazzabi kuma sai ya haye kan kuskuren, shine a wajen umarni na mufradi, a ce kai kadai tsaye da sallah, ko kuma wanda shi ba wannan jam'i na muzakkar din ba, ba jam'i na maza ba. To a nan ne, na'am, shi ma in na mutum ɗaya ne har ila yau za mu ce eh, to kusan Shehu Google ya yi gaskiya, ya ce guri biyar ne. Haka ne, kai tsaye za mu ce wato ainihin guri biyar ne. Ya aka yi wato ainihin suka zama guri biyar? Na'am, guri na farko a cikin Suratu Hud, aya ta 114, da Allah ya ce: "Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin." Kaga wa aqimis salata ɗaya. Guri na biyu, to in ka hada da wancan 12n ya zama 13 kenan. To guri na biyu shine cikin Suratul Isra'i, aya ta 78, da Allah ya ce: "Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda." Kaga Allah ya ce aqimis salata liduluki shams. Kaga guri na biyu kenan. In ka hada da wancan 12n ya zama 14 kenan, ya zama 14 kenan. Sai guri na uku da aka bada umarni na tilo cewa ai sallah shine a cikin Suratu Taha, aya ta 14, da Allah ya ce: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Wa aqimis salata, wannan shine guri na uku. In ka hada da wancan 12 ya zama guri 15 kenan. Ya ce da 17 ne, to shikenan zamu je. Sai guri na huɗu shine yana cikin Suratul Ankabut, aya ta 45, da Allah ya ce: "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un." Kaga utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah, kaga guri na huɗu kenan. In ka hada wannan guda hudun da wancan wato ainihin na guda 12 ya zama 16 kenan. To saura ɗaya a kirgar da wato ainihin Shehu Google wadda ita ce masu kwatar gazabi ya tsaya a kanta, shine na biyar, yana cikin Suratul Luqman, aya ta 17. A aya ta 17 sai kuma ya zamanto shine wato ainihin na sha umarni na abana, wato abana shine umarni na biyar. In ka hada da wancan ya zama 17, umarni 17 kenan, da Allah ya ce: "Ya bunayya aqimis salata." Kaga wannan ma ba fa Allah ne yake magana ba, Luqman ne yake faɗa shi nasiha.
Yana cewa ya bune kai, wato masu kazabi an yi shugaban dodaddu tosassu na duniya gaba ɗaya. Wai ya ce umarnin da Allah ya ba da ai sallah. Yanzu nan Allah ne ya ba da wannan umarnin, ya bunayya aqimis salata. Allah ne, Allah yana da ɗa ne? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, kamar yadda ya faɗa suratul jin. To Allah bai riƙe da ba, amma nan Maskatul Kazabi, a ina ka samo karatunka da ka ce wai wato anin umarni ne Allah ya ba da? Kaga yanzu abin da Luqman ne yake ce dan shi, ya bunayya aqimis sala, ya kai ɗana ka tsai da sallah. To mu ma bashi ma sallamna jadalan cewa yanzu ya zama 17. To ai Maskatul Kazabi, akwai wani wanda ka manta, akwai su da yawa, amma dai ina so in ƙara ma guda ɗaya ne tashin farko tukunna. Guda ɗayan da ka manta, ina na suratul Ahzabi? Ai akwai na suratul Ahzabi wanda shi kuma umarni ne na mace, na mata, wanda kuma shi ya zo wato anin guda ɗaya ne a cikin Alkur'ani. Me yasa ba a sa da shi ba? Kenan Shehu Google bai sa da shi ba, shi yasa kai ma baka sa shi da shi ba saboda jahilci irin naka. A cikin suratul Ahzabi Allah ce waye aya ta 33: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zaka wa ati'na Allah wa rasulahu. Kaga wa abin me abin wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, sai Allah ya ce wa aqimna as-salata, ku tsai da sallah. Wannan ma ai umarni ne. Shehu abin da Shehu Google bai kawo shi ba, shi yasa kai ma Maskatul Kazabi, Pastor Maskatul Kazabi, jahili na ƙarshe, shi yasa ka kawo shi, ka kasa kawo shi. To yanzu da wannan kadai da bukara maganin wa aqimna, ku matan manzo Allah, wa aqimna salata, ku tsai da sallah, wannan umarnin Allah ne kai tsaye, yace a tsai da sallah. To me yasa ba kawo shi ba? Eh, me yasa ba kawo shi? Ka ce kuma umarni a tsaye da sallah a cikin Qur'ani ya zo guri 17 ne. To mu yanzu gashi mun kawo 18. To yanzu sai a iya wani ƙarin ayoyi da za mu yi ma masu katal kazzabi a nan, kamar yadda muka ce a taƙaice muke so mu ba da, shine ai akwai aya suratul Nisa'i da Allah ta'ala ya ce, aya ta 102: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا. Kaga wannan falyusallu umarni ne shi ma, Allah ce sai su yi sallah. Dan haka ka ce umarni a sallah ya zo guri 17 ne kaɗai adadin raka'o'i. To yanzu bayan wancan da muka ƙara maka na waqimna salata a cikin suratul Ahzab, to yanzu ga wani za mu ƙara ma na biyu, shine Allah ta'ala ya ce falyusallu a suratul Nisa aya ta 102, sai su yi sallah. Kaga yanzu ga wani umarni shi kuma yanzu ya kaga ya tashi, da can mun 18, to yanzu ya karu ya zama wato ani 19, saboda fadar Allah da ya ce lam yusallu falyusallu ma'aka, sai su yi sallah tare da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kai tsaye umarni ne Allah ya ba da. Akwai guri na uku da za mu ƙara ma da shi, wanda shi ma bai cikin wa'incan da ka wato ani ambata guda 17, shine Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a cikin suratul Asr, wato ani a aya ta 2, inna a'tainaka al-kautsar, sai ce fasalli li rabbika, kayi sallah domin ubangijinka. Kaga Allah ya ce manzo Allah yi me? Yayi sallah domin ubangijin shi. Wannan ma ai umarni ne, fasalli li rabbika umarni ne. To kaga da mun ba da 19, yanzu ina ga kenan ya cika 20. Kai ka ce 17 ne, to yanzu mun ƙara maka wato ainihin ɗaya a can, yanzu ga guda biyu mun ƙara, kaga shi kenan ya zama 20. Bara ma mu ƙara ma na ɗaya na 21, ina ga sai mu takaita a haka. Shine a cikin suratu Ibrahim a aya ta 31, Allah ya ce qul li ibadiyal ladhina amanu yuqimus salata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, faɗi ma bayina masu imani, yuqimus salata, su tsaye da sallah. Kaga wannan ma umarni ne, Allah ya ce yuqimus salata, su tsaye da me? Su tsaye da wato ani sallah. To da wannan ne kai ka ce 17 ne, mu kuma sai muka baka umarni 21. Wannan ba ma su kenan ba, dan akwai wa'inda wasu suna zuwa ne a siga ta labari, amma kuma abin siga ce bi sigatil khabar yuradu bihi al-amr, ana nufin umarni, wanda malamai ma sun ce a nan irin wannan umarnin ya fi ƙarfi duk umarnin da zai zo wato ainihin da siga ta labari, amma kuma umarni ake nufi. To amma ƙyale wannan ma shi sai an yi kwana-kwana. Wa'innan da yanzu gashi gangariya, kai ka ce 17, mu yanzu gashi mun kawo maka guda 21, kuma a cikin Alkur'ani ba mu tsallaka ko ina ba. Kaga kenan wannan ya tabbata masu ka jahilin Qur'ani ne, masu katul kazzabi jahilin Qur'ani ne, bai fahimci Qur'ani ba. Ya tabbata yanzu wannan magana tashi ta banza da cewa wai suna yin raka'a abin raka'o'i 17 ne saboda umarnin da aka ba da cewa a yi raka'o'i guda sha abin a yi sallah. To.
Wai so 17 ne. To ƙarya kake. Yanzu gashi mun kawo maka guda nawa? Mun kawo maka guda 21. In ma kila muka samu dama, wato ainihin za mu ɗora. Amma dai kafin nan, insha Allah ta'ala, akwai maganar wato ainihin umarni da kace na rakawoyi a hadisai. So insha Allah ta'ala shi ma za mu kawo shi da izinin Allah ta'ala. Iya abin da muke nema daga al'umma su fahimci wato ainihin sakarcin da wannan mutumin yake, da yadda yake ɗibgar da kwakwalwarsa a kwakwalwar abin da mabiyansa, da yadda wato ainihin suke kawo molanka, suke kawo wani surutun banza da wofi, sai ka ɗauka ilimi ne in kana da wato ainihin ƙarancin bincike. Amma duk masu bincike sun san cewa abin da yake ƙarya ne. Saboda haka dai yanzu gashi mun kawo guda 21, bayan kuma shi ya ce 17 ne. To daga yau masu katul kazzabi, akwai buƙatar sallar ku ta tashi daga yanda kuke rako nan 17 a kullum, to yanzu ta koma 21. Saboda dai gashi yanzu tunda ka ce ana aiki ne da umarni, to tun da umarni ake aiki, to yanzu mun samu umarni 21. Yanzu ga nan mun baka, ka kawo guda 17, to mun ƙara ma akai, wato ani mun ƙara ma da guda wato ani huɗu. Sannan kuma abin da ma ba su gane ba, ko da ma wannan umarnin ya tabbata umarni 17 ne, to lallai Maskatul Kazzabi muna da buƙatar sai ya kawo mana wace aya ce ta ce idan za mu iya fahimtar sallah mu fahimce ta da wato ainihin yanayin yadda Qur'ani ya ba da umarnin ta adadin haka. Ya kamata wato ainihin a sanar da mu wannan. Ina aka ce wato ainihin a Qur'ani gaba ɗaya, ina aka ce wato ainihin a kula da abin da ya shafi wato ainihin wato adadi? Ina ne aka ce wato ainihin ijazul adadi za mu yi amfani da shi? Kaga wannan muna da buƙatar dole a yi mana bayani. A Qur'ani ina aka ce mu yi amfani da ijazul adadi wajen kuma abin da ya shafi wato ainihin mas'ala ta wato ainihin ibada, a ce wai mu yi amfani da adadin abu da aka faɗe shi, so nawa za a faɗe shi? Dan renuwa da yake ya san cewa mu ire-iren tambayoyin da muke mai sun fi ƙarfin shi nesa ba kusa ba, yasa da ya tashi magana sai ka jira cewa ai duk wanda ya kai tsaiko, wanda karan shi ya kai tsaiko, su nake tankamawa, amma duk wannan wa'inda karan su bai kai tsaiko ba, wallahi ƙarya kake kace karan bai kai tsaiko ba. Ai idan dan malam karan shi bai kai tsaiko ba, za ka je ka kai ƙara ta ba, ka kai ƙara ta, tunda wa'inda kai ƙara ni ina cikin wa'inda muka yi wa'azi. Wa'azin da ka ce wai mun je mun sa lasifika ta kalli wato ainihin makarantarka, mun sa kuma wajen gidanka, ai mu ne muka je muka yi wannan wa'azin wanda ya firgita ka, kuma ka je kai ƙarar mu wajen abin nan gwamna, shi kuma ya tura ka wato ani wajen Sarkin Katsina, aka yi wato ani abin da aka yi, martaba sarki, aka yi wannan tattauna. To ai mu ne muka je muka yi wannan wa'azin. Kai ka isa ka ce karana bai kai tsaiko ba? Kana wannan jahili ma irin wannan, baka san komai na addini ba. Wallahi ƙarya kake. A'a, ka fahimci cewa duk cikin wa'inda suke dan abin da suke taba ka, ba wanda yake saka a lungun da ba za ka taba iya hitowa ba har abada. Irin abin da nake shine kawai karatun, ba wani abu ba, shine kawai. Amma in ba haka ba, ai inda kowa zai gane cewa ƙarya ne, yana tsoron mu yayi magana akan mu ne, dan ya san wallahi ba zai ba mu amsa ba. Shine ka duba ga wasu yara yanzu, ko yaron nan da ya hito wannan surutun ya ce ko uwar shi ce ko mahaifiyar shi ce ta yi kaza dai kaza, abin nan tana mutuwa zai yi banza da ita, zai kaza. Ai yanzu wa'annan duk abin nan, ai kai ka san cewa abin nan wato su din ba su kai matsayin da muke da shi a wajen ka ba. Kai ka sani da yawa wa'inda ka rinka tanka ma, sai ka ɗauko abin nan audio wannan wanda ka rena ma yau ka sa. Matasa nawa ne wasu mun girme su, wasu ma in ababi na ɗalibta ta ilimi akalla muna dan sama da su koya ne, amma kuma za ka tanka musu, amma mun ka kasa tanka mana. Saboda ka sani daga lokacin da ka ce wai za ka yi magana akan, wallahi ƙarya kake yi, ƙarshen ka ya zo. Saboda duk duniya sai ta gane cewa in dai muka baka ƙalubale, wala baka yi ba da amsa, baka yi ba da amsa shi. Shi yasa ai in ma ka ce mu ba za ka tanka mana ba, ai ɗaliban ga suna shiga cikin baƙar wahala a hannunmu. Mun zo a wannan zuwan da muka yi wanda kai karan mu, mun yi karatuka, yaran ka suka zo, yaran ka ya zo cikin masu ɗauka abin nan cameraman, abin nan man ɗinka, kamar yadda aka ce ya zo kai tsaye, ya zo ya tambayi muka kuma abin da ya ce shi ai tun wa'azin nan da aka yi ne ya rikita shi, ya za a ce Allah yana mantuwa, shi kuma ya san Allah ya ce bai mantuwa. Kuma na kawo mai ayoyi na ƙara rikita shi din sosai. Kenan idan ka ce wa mu wai karin bai kai tsaiko, ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake. Masu kadar kazzabi, kawai ka faɗi ma al'umma ka gaskiya cewa a'a, mu muna maka abin da ba za ka iya ba da wato ani amsa shi ba ne ba. Mu ba za ka iya ba da amsa akan abin da muke magana ba. Su saboda haka wannan shine amsar da zan baka a gaba ta farko. Gaba ta biyu shi yana da alaka da mu ne. Ka ce wai duk a hadisai ba inda aka yi magana cewa sallolin na ayi su a haka da adadin rakawoyin nan. Ƙarya kake, ƙarya kake. Ina nan zan zo a karo na biyun Allah da dan ban san bidiyon abin wannan bidiyon yayi tsawo da yawa sosai. To saboda haka zan zo a karo na biyun Allah da zan baka amsa. Shi ma za mu kawo hadisai da suka yi magana akan kowace sallah daga cikin sallolin guda biyar, cewa ga irin yadda ake su, kuma hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato anin, ko kuma daga wa'inda suka yi rayuwa da manzo Allah suka ce ga yanda hadisin ya ce ai sallah, ga kuma umarnin da manzo Allah ya ba da. Insha Allah ta'ala a karo na gaba Za mu kawo muka wannan ɗin, duk duniya sai ta gane cewa kai kawai ɗan iskan gari ne, ba abin da ka ta samu banda iskanci kawai da abin da aka baka na wato ainihin kwangila. Da haka shine kawai kake ƙoƙarin ka isar kai tama yan ɗari ritaya, kuma ga nan kana tama yan ɗari ritaya, kana tama sakarkaru ritaya, ba su sani ba. San abin nan ka ɗauke su ka kai su coci, ba su sani ba. Ka zo ka kwashe mutanen su, ba su sani ba. Kana so ka yi amfani da zuwa za ka yi yawmun rasuli. Kaga duk wannan lalle sun tabbata, abin da ritaya tana ta tabbata. Mu ko alhamdulillah ga nan kullun sunna ƙara ci gaba take yi. Allah ya ƙara tabbatar da sunna, ya ƙara ciyar da sunna gaba, ya ƙara sanya albarka a cikin wato ani wannan tafiya ta sunna. Ku kuma su masu suka gazzabi, in masu shiryawa ne Allah shirye ku, in ba ku shiryawa kuma Allah ya ƙara darkake mana ku darkakewa, Allah ya ƙara yi mana maganin ku, duk duniya ta gane cewa ku jahilai ne kamar yanzu yanda gashi mun hiddo da jahilcin ku. Hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu alaihi karim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.